A yi mana ƙarin haske kan bashin Naira biliyan 45 da mahaifinmu ke bin gwamnatin tarayya, roƙon da iyalan marigayi Moshood Abiola, tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya suka yi kenan. Tun bayan furucin tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido cewa Moshood Abiola na bin gwamnatin tarayya bashin Naira biliyan 45, ana ci gaba da muhawara kan sadaukarwar Abiola, wanda ya mutu a tsare a shekarar 1998. Jaridar Punch ta rawaito cewa Sule Lamido ya roƙi Shugaba Bola Tinubu da ya biya iyalansa kuɗin da mahaifinsu ke bin gwamnati a matsayin wata hanya ta yin adalci ga abin da aka yi wa mahaifinsu. Sule Lamido ya bayyana cewa kamfanin Abiola, wato International Telephone and Telegraph (ITT), ya yi aiki ga gwamnatin soja tun a shekarun 1970, amma ba a biya shi kuɗin aikin ba. Lamido ya ƙara da cewa tsohon shugaban ƙasa Murtala Muhammad ya tabbatar da wannan bashin kafin rasuwarsa a shekarar 1976. Da yake magana a madadin 'yan uwansa, Jamiu Abiola ya ce suna buƙatar cikakkun bayanai kan bashin kafin ɗaukar wani mataki a kai. Wani babban jami'i a fadar shugaban ƙasar wanda ya nemi a sakaye sunansa ya ce iyalan Moshood Abiola na iya shigar da buƙatar a biya su kuɗaɗen idan har suna da ƙwararan hujjoji. DW Hausa, Muhammad Salim Musa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.